Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da sauraron mu, barka ku da kasancewa tare da mu. Idan farko ne ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka Media TV, ku danna mana subscribing, ku like, ku sharing, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Labarin da muke ɗauke da shi a yau: gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi umarni da korar jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar, inda ta yi nemi jakadar Majalisar Ɗinkin Duniya ta huce daga Nijar, inda ta ba wannan jakada sa'o'i na kwana 3, wa'adin kwana 3 ta ba wannan jakada ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Don kuna tunani inda an kai zaman taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda sojoji suka tura da wakilin wanda zai wakilci gwamnatin jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi watsi da wannan wakili na sojojin jamhuriyar Nijar da zai wakilce su a can wurin taron da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma janye tallafi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a Nijar. Sojojin jamhuriyar Nijar da sun yanke hukuncin korar ita wannan jakada ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka hito da wata sanarwa da cewa sun yi umarni da korar wannan jakada ta Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar. Kasance tare da ni, kasance tare da mu a kowane lokaci domin kawo muku labaran Nijar a kowane lokaci. Ku sharing wannan bidiyo, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku same shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Menene ra'ayinku dangance da wannan umarni na sojojin jamhuriyar Nijar da suka yi na wajen ganin cewa wannan jakada ta jamhuriyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bar jamhuriyar Nijar tun biye bayan juyin mulkin da sojoji suka yi ma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum? Shi ne sa sojojin jamhuriyar Nijar suke neman wucewar sojojin da kuma wakilai na wannan ƙasashe da suka haɗa kai da ƙungiyoyi daban-daban na ganin an garkama ma Nijar takunkumai. Suna zargin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da hannu da takunkuman da aka garkama ma jamhuriyar Nijar. Shi bayan wannan gwamnati ta jamhuriyar Nijar ta soji ta nemi jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuce daga Nijar. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku, al'ummar Nijar.